Ya ake samun kuɗi da WhatsApp, kuma wace hanya za ka bi, za ki bi ki samu kuɗi da WhatsApp? Wato WhatsApp manhaja ce wacce take tana da muhimmanci. Wato zan iya cewa ba a taɓa yin wata manhaja da ya kamata 'yan kasuwa su amfani da ita sosai su samu kuɗi ba irin WhatsApp. Amma illa ƙalilan ne daga cikin 'yan kasuwa suka fahimci wato ƙarfin WhatsApp. A wannan shiri zan muku bayanin yadda za ku yi amfani da WhatsApp a kasuwanci kuma ku samu kuɗi. Daga cikin abin da ya sa WhatsApp yake da ƙarfi shine wato tana da control da kuma flexibility da privacy. Ma'ana, za ka iya controlling ɗin mutanen da kake so su ga abin da kake yi kuma kai ma'amala da su. Sannan kana da dama da za ka iya blocking mutane, ko baka blocking mutum ba, za ka iya saka mutumin da kake so ya ga abinka da wanda ba ka so ya ga abinka. Sannan kuma WhatsApp kala biyu ne: akwai personal use, akwai kuma business WhatsApp, WhatsApp for business. So in kai ɗan kasuwa ne, sai kai downloading ɗin wato WhatsApp for business. Akwai yadda ake tsara wato account ɗinka na WhatsApp, domin wani in ya shiga account ɗinka, kana ba shi number ka, zai ga information ɗin kasuwancin ka, zai ga abin da kake yi, sannan zai iya picking interest akan kasuwancin da kake yi. Na farko, yaya ake yi a samu customers a WhatsApp? Wato in kuka lura, ku duba account ɗin mutanen da suke da, mu ce, 1 million followers, za ku ga in suka yi posting ɗin hoto, average likes da suke samu baya wuce 10,000, 20,000. Sai mutanen da suke da too much engagement, za ga irin ya kai 100,000. To abu me ake nufi, me yake nufi? Wato ba sa iya samun ma 2% na followers ɗinsu wanda suke engaging a account ɗinsu. Abin da ya sa kenan za ga mutumin da yake da irin 1000 followers baya samun likes da comment, because wato engagement din is too low, saboda shi Instagram an yi shi ne saboda sai ka bayar kafin a baka. So but amma shi WhatsApp yana da wato wani tsari da muke kiran shi one on one business, wato babu wani control, babu wani shamaki. Abin da zaka yi shine, na farko sai ka samu contact ɗin mutumin da kake kasuwanci. Ma'ana, duk wanda customer ɗin da kai kasuwanci da shi, ka tabbatar ka samu contact ɗinsa, kuma ka tabbatar ya yi saving ɗin number ɗinka. So dole sai ka train ɗin kanka na yadda zaka yi creating ɗin wato interpersonal relationship da mutane, ka iya sabawa da mutane, ka samu good relationship da mutane domin ka karɓi contact ɗinsu, ka exchange ɗin contact. So the more kana samun contact, kana saving a waya, kuma su ma suna saving, so the more kana generating ɗin traffic na audience. That's number one. Sannan dole zaka shiga group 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 daban-daban wanda ke is related to your business. Ba kowane group ba, a'a, related to your business. In ka shiga group ɗin kuma ka zama active, yadda zaka dinga samun mutane su saving ɗin contact ɗinka. So wato shi WhatsApp is all about saving contact. Customer saving ɗin contact ɗinka, kai ma ka saving ɗin contact ɗin customer ɗinka.